Ta ɗan girma ko?
Wayyo, a ya higi girma. Ni na tuna lokacin da na ɗauko lokacin biki na ɗauko uwata. Ka sani na ɗauko uwata lokacin dama ina da mota a hannuna ina aikin tasi.
Ƙwarai da gaske.
Ikon Allah. Kai! Girman ɗan adam babu wahala.
Ai wato Ƙwarai da gaske.
Wasa wasa dai ana daɗe a duniya. Ni ya'ya na kaga duk sa'aninta duk mutuwa suka dinga yi. Allah duk bai za su abun nan ba. Amma wallahi ne mamakin girmanta da yake dama haka rayuwa take.
To ai ka san yanzu yanayin rayuwa.
Kuma ni da yake abin da ya sa hakan ni da yake ba zaunan nan gari ba ne.
Gaskiya.
Ina Yola da zama. To amma dai da fatan dai a ce dai ka tsaye mata dai da manemi yadda na ga ta cika ido haka.
Gaskiya ne. To yanzu haka muna kan bakar aurenta. Saboda ita yarinya yanzu a yanzu haka zancen da nake ma akwai wanda ta kawo.
Na'am.
Wanda ni gaskiya ni bai mun ba.
Ban gane bai maka ba.
Ai abin da ke
Shaye-shaye yake ne ko wasu abubuwa ko me?
Wato ai in aka ce shaye-shaye kadai wato da gudu ma zan iya bashi. Saboda a yanzu na nema mata miji ba gan shi ba.
Gaskiya na hakan ya abun nan.
Bawan Allah kenan na gari. Kwanta da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ita ma hankalinta ya kwanta da shi.
Ina fa. To ai matsalar da ake samu kenan. Ka san yaran zamani kana ta tasu ba ta taka taka suke ba. Kai kana ganin cewa ga abin da za ka nema musu wanda su ji daɗi a gidan miji su zuwa lafiya.
Ban gane ba. Kana nufin
To su wannan ba shi ba ne a gaban su. Akwai wani na ce mai wani
auren dole kake nufin za ka yi mata kenan.
Ana ce mai Ina fa ba wannan ba ne. Yarinya ce ta kawo wani daban wanda ba shi ya kamata a ce ta aura ba.
To.
Saboda yaron gaskiya ni bai mun ba domin tarbiyyarsa gaskiya ni ba ta min yadda nake buƙata ba.
Na'am.
Sai na kawo mata wani ana ce mai na kowa ba gan shi ba bawan Allah. Na gari. Sai na ce to shi za ta aura amma ita ta kafe akan cewa ita fa lalle lalle dole in ƙyale ta ga wanda take so za ta aura na.
To shi abokina yanzu wancan mai illarsa da kake cewa ba za ka ba shi ita ba?
Eh to gaskiya dai zan iya cewa ba shi da illa, yana da illa domin illarsa a yanzu labarin da yake baka yanzu da zaka je nan kasuwar Singa in ka san shagon na Jamalu yana nan tare da shi yana dan mai yaro.
Alhamdulillah.
Kaga yaro ne a cikin sa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, dama shi kasuwanci a akwai barakatan akwai albarka a cikinsa. To ni dai shawarar da zan baka abokina duk ba wannan ba. Kaga dai aurenka da Amina tana so kana so akai wannan.
Gaskiya.
Ita sakamakon ma akwai wani da mahaifiyarta ta zo mata da shi sakamakon dan uwansu ta so a bata shi. Amma da yake uban shine gidan ya tsaya akan sai kai da yake yar tana son ka aka tsaya kuma aka yi al'amarin nan da kai. To a shawarce abokina ba zan so abin da zai cutar da kai ko ya yi maka wasu abubuwa ba, duk abin da ya taba ka ya taba ni, yan nan yan mu ce gabaki ɗaya. To ni dai shawara ta in fa ka dubo matsalolin da suke faruwa fa a cikin auren dole, ka duba fa ka gani mace ma tana son ka kuka yi auren soyayya an aka yi rayuwa cikin gida aka ƙarshe ballantana kuma an je da auren dole ba ta son ka, ta kowace siga za ta iya cutar da kai da wasu abubuwa. A shawarance mace za ta iya ko ta kashe miji ko ta ƙona shi ko ta menene ko ta illata kanta ko ta yi wasu abubuwa. Kai kake tunanin kai za ka tsira za a baka bursin he ka ci bursin billahi lazi la ilaha illa huwa ka ci bursin. To don haka a shawarce ko ba ma a ce wannan ta yi illa ta yi ta wasu abubuwa ba, in aka kai ta gidan miji ta je ta gudu ta je suka haɗu da masu bige-bigen can su Sani Indomi wa gari ya waya. Eh?
Gaskiya.
To yanzu shawara ɗaya kawai abokina, kawai ka bi ta da addu'a a kera ta abin nan ɗinta kawai a bata wancan ɗin aje a huta. Babu wani abin nan, babu wani abin nan a cikin auren dole. Ni ban ga wani nasara ko kuma wasu abin nan a cikin auren dole ba.
Gaskiya daɗi na gama tsarawa ko tana so ko ba ta so dole ma sai na ɗaura mata aure da na kowa. Yanzu dai tun da kai magana 'yan sanda a cikin lamarin nan, ka sani a duniya tun da can ma babu abin da ke tsoro kamar 'yan sanda da prison. In dai zan ga hukuma a duniya ni to kuma tsoraci ne lamba ɗaya, a waje nake fita. Amma tun da har ka kawo magana 'yan sanda, in Allah ya so ya ba matsala zan bari ya zan yi.
Hello, kana ji na? To jira ka ji. Tun da dai gaskiya an kafe sai an mun wannan auren na dole. Kawai ka zo mu haɗu mu. Ya faru. Tun da na gaya musu ba na so.
Jama'a mu guji auren dole domin irin matsalolin da suke cikinsa babu wani alkhairi a cikinsa sai ladama sai kaskanta sai wasu abubuwa, babu wani alkhairi a cikinsa kuma musulunci bai umarni da shi ba.
Jama'a mu kalli auren dole domin illolin da ke cikinsa yana da illoli masu yawan gaske. Saboda haka yarka ta samu miji, ɗanka ya samu mace, a yi ƙoƙari in dai an haɗa kai a yana soyayya a taimaka a haɗa su domin a rufa juna asiri.
Jama'a mu kiyaye auren dole.
Domin yana haifar da illoli daban-daban a tsakanin al'umma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa iyaye mata, maza da mata da a guji wa yara auren dole, domin yana haifar da matsaloli iri-iri a cikin rayuwarmu ta wannan zamani namu. Ubangiji Allah ya tsagaita mana, kuma Allah ya rufa mana asiri. Rayuwar aure ne ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan mace ba ta so, auren ba zai zauna lafiya ba. Idan namiji baya so, auren ba zai zauna lafiya ba. To me zai hana cewa a bari sai in halakar soyayya ta haɗu sannan a ɗaura auren, domin a samu nutsuwar auren da kuma kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata? Na gode.
Jama'a, mu kiyaye auren dole. Auren dole yana haifar da matsaloli kala-kala a cikin al'umma. Bai halatta a cikin addini ba, bai halatta a cikin al'umma ba. Babu wata ƙabila da ya zama dole sai an yi auren dole. Mu kiyaye auren dole don gujewa matsalolin da zai gurɓata mana al'ummarmu. Auren dole, birni da ƙauye, haramun ne.